Sarki Abdulaziz sai ya dira wani gari. Da ya je sai ya samu jama'ar garin gaba ɗaya ba sa sallah, ba su da masallaci ma. Sai ya tattaro su. Daga cikinsu sai ya dubi wani tsoho wanda wannan tsohon ba shakka da ya taɓa yin sallah, ya bari ne. Sai ya kira shi, ya ce mishi, "Rukunan musulunci nawa ne?" Sai ce, "10, 10." Rukunan musulunci asali guda nawa ne? Guda biyar. Sai ce 10. Dalilin kawo wannan maganar kafin ci gaba da bayanin shi ne, kaga a nan yana nuna ya san cewa musulunci yana da rukunai ko? Tunda har ya san guda kaza ne, amma sai dai bai san su a adadi na hakika ba, amma ya san musulunci yana da rukunai. Sai Sarki Abdulaziz ya ce, "To, a kwantar da shi a mai bulala 10." Ana cikin yin bulala sai ya ce a tsaya. Sai wani abokin shi ya mai sigina. Da ya mai sigina sai ya tura yatsun shi ya nuna mai haka. Wannan tsohon sai ya ce a tsaya, yana da jawabi. Sai ce, "15, 15 ne." Sai Abdulaziz ya ce, "Ku zarce, bulala ta zama 15." Yanzu kaga yana da ilimi akan rukunan musulunci, amma ilimin a birkice. To yanzu wannan jahili ne murakkabi. Ko kun fahimta, jama'a? Idan kun gane wannan, mutumin da aka ce mishi a cikin huɗu in aka kwashe biyu saura nawa? Kamata ya ce saura biyu. A cikin huɗu in aka kwashe biyu saura nawa? Sai ce saura biyu. To yana da ilimi kenan. Idan ko ya ce bai sani ba fa, to ya zama bakin jahili. Kun gane? To in ko aka ce cikin huɗu a kwashe biyu, sai komo ya ce shida, wato ya juya a kwashe ta zama a ƙara ko? To ya zama jahili murakkabi, wato ya san abu amma ba a yadda ya kamata ya san shi ba. Ko kun fahimta, jama'a? To nau'i na biyu kenan na jahilci, wa huwa i'tiqadu shay'i bi khilafi ma huwa alayhi. Shine ka san abu kuma ka kudirce shi gadan gadan bil haqqi, da gaskiya a wurinka kana ganin haka ne, kuma sai zama ba haka ba ne. Kun fahimta, jama'a? Farillan alwala guda bakwai ne. Sai aka ce maka farillan sallah guda nawa ne? Sai ka ce guda bakwai. Kuma ka tashi kai rantsuwa da billahi allazi la ilaha illa huwa haka suke. Bil haqqi, da gaskiya, a wurinka farillan sallah guda bakwai ne, amma wannan adadin na alwala ne. Amma a iya saninka da aƙidarka da gaske kana ganin cewa farillai ne na sallah, a halin wannan adadin na me? Na alwala ne. To in ka faɗa haka sai a ce kai jahili ne murakkabi. Kana da sauƙin jahilci ta wani wurin, ta wani wurin kuma kafi matsala. Na uku, nau'i na uku na jahilci shine fi'lu shay'i bi khilafi ma haqquhu an yuf'ala. Yin abu saɓanin yadda ya cancanta a yi. Wannan kuma shine wato ƙememan nuna rashin sani. Ka sani, ka yi abin yadda ya kamata, da gangan sai ka nemi mayar da abin baka san shi ba. Wannan nau'i na ukun shi ake kira shegantaka. Da gangan a ce maka farillan alwala guda nawa ne, sai ka ce 70. Yanzu wannan ba a kiran mai irin wannan ɗabi'ar baƙin jahili ko farin jahili, sai dai a ce wannan shegantaka yake da ita, don ya sani amma kuma sai bayyana abin a saɓanin yadda yake da gangan don ya nuna bai sani ba. Wannan, jama'a, na farfasa mana kalmar ne a bisa yadda malaman Larabci suka kawo ta. Idan kuna son ganin ƙarin bayanai akan haka, sai ku ainihin je ku ɗauki littafin Lisanul Arab na Al'imam Ibn Manzur al-Ifriqi. To amma a shar'ance, malaman musulunci tun da daɗewa har zuwa yau gwagwarmaya suke akan su yi ƙoƙarin bayyana me ake nufi da jahiliya ne, mecece jahiliya. Don haka na ɗauko mana fassara guda uku ta malamai. Daga ƙarshe kowace fassara zan yi naƙadinta, nuna kurakurai da takaitawa ko zaƙewar da ke cikinta, sannan sai nuna mana yaya ya kamata a fahimci mecece jahiliya. Malamin farko, Al'imamun Nawawi, Allah ya gafarta mishi.
A cikin sharhin Sahihu Muslim cewa yayi: Almuradu bil jahiliya ma kana fil fatrati qabla al islam. Yace abin da ake nufi da jahiliya shine lokacin da ya kasance kafin musulunci, kafin zuwan musulunci shine jahiliya, in ji Nawawi. To wannan fassara ta Nawawi akwai kuskure cikinta, jama'a. Kuskuren farko da ke cikinta, cewa jahiliya ita ce lokacin da yake kafin musulunci. A ya takaita, jahiliya tana ɗaukar wata ma'ana ƙari akan haka. Shine me? A cikin musulunci ma akwai jahiliya, ma'ana akwai jahiliyar cikin musulunci, akwai jahiliyar lokacin musulunci. Dalilin haka, maganar da al'imamu Ibn Sa'adin ya ruwaito a cikin littafin shi Kitabu Tabaqat, da al'imamu Mizzi a cikin littafin shi Tahzibul Kamal, Ibn Hajirin ya ba da labarin ta sharhin Bukhari a cikin Fathul Bari, ya ce Abdullahi dan Abbas ya ce: "Sami'tu abi ya fil jahiliya", na ji babana a jahiliya yana cewa: "Asqina ka'san dihaqa", shayar da mu kofin burkutu babba. Yanzu wannan maganar, Ibnu Abbasin ya musulunta, yana cikin addinin musulunci, kamar yadda ya faɗi a wani wuri da yake ƙoƙarin fassara wa ɗaliban shi almustada'afina da ya zo cikin Suratun Nisa, ya ce abin da ake nufi da almustada'afina su ne mutane masu rauni daga cikin maza, ai mata da yara. Ya ce shi da mahaifiyar shi suna daga cikin mustada'afina. Wato ya shiga addinin musulunci, uwar shi ta shiga addinin musulunci a lokacin Abbas mahaifin shi yana zunzurutun ba ma guje, mashayin burkutu. To a wannan lokacin shi yana musulunci, sai ya ji uban shi yana cewa: "Kai, zuba mana kofin burkutu, cika babban kofi." Sai ya ce na ji ubana a jahiliya yana cewa. Yanzu Ibnu Abbasin abin da yake nufi da jahiliya a nan, wani hali da uban shi ya samu kanshi na rashin karɓan musulunci, gashi kuma musuluncin ya zo. Ashe wannan na nuna mana ko da bayan zuwan musulunci, a yanzu za ka iya duban wani bama guje ya yi wata magana, sai ka ce ka ji shi yana faɗin a jahiliya, a halin a yanzu ɗin nan bayan zuwan musulunci. Wannan na kawo ne don nuna takaitawar da Imamun Nawawi akan cewa jahiliya ita ce lokacin da ya faru kafin musulunci. To ya takaita, a'a, jahiliya ta faru kafin musulunci, kuma akwai jahiliya a lokacin musulunci, tun daga shi wannan sahabin bayan ya musulunta, amma kuma ya ce ya ji baban shi a jahiliya yana faɗi, ba kuma yana ba da labarin wata magana ce da ya ji a da ba, maganar da ya ji ce bayan shi ya shiga musulunci, an zo da musuluncin, amma kuma ya ce uban yana jahiliya. Ina fatar kun gane. Fassara farko kenan. Fassara ta biyu, babban malami al'imamu Ibn al-Asir a cikin littafin shi An-Nihayatu fi Gharib al-Hadith, da al'imamu Ibn Manzur al-Ifriqi a cikin littafin shi mai suna Lisanul Arab, suka ce: hiya al-jahiliya alhalu lati kanat alaiha al-arab qabla al-islam. Suka ce halin da Larabawa suka samu kansu kafin zuwan musulunci, min al-jahli billah, na rashin sanin Allah subhanahu wa ta'ala, wa rasulihi, da rashin sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa shara'i addini, da shari'o'in addini, wal mufakharati bil ansab, da kuma alfahari da cewa su ne suwa na 'ya'yan wane, wal kibar, da kuma girman kai, wata jabbur, da kama karya, wa gairi zalika, da munanan halaye makamantan haka. Ibn al-Asir da Ibn Manzurin suka ce wannan shine jahiliya. Me suke nufi? Halin da Larabawa suka samu kansu kafin zuwan musulunci. Wani hali? Rashin sanin Allah, jahiltar shari'a, alfahari da su ne suwa ne, girman kai da kama karya. To wannan fassarar tasu, kuskuren da ke cikinta kuma shine cewa Larabawa Wato sauran ƙabilun da suka samu kansu a wannan halin ba a shigar da su cikin jahiliya ba kenan, kamar Farisawa da makamantansu. Ina fata an gane. Don haka wannan fassarar ita ma akwai takaita jahiliya akan cewa Larabawa ne kawai suka shiga jahiliya, sauran ƙabilun kuma ishara ce akan su ba jahiliya suka shiga ba. To wannan kuskure ce, domin Balarabe kafin zuwan Musulunci yana cikin jahiliya.